Da ƙyar ya iya ɗago kai ya dubi saurayin cikin yanayin tausayi gami da cewa, "Ɗan saurayi, ya sunanka?" Saurayin ya amsa cikin ladabi, "Sunana Armad." Tsohon ya ci gaba da cewa, "Armad, hakika yau na duba marasa lafiya da dama, kuma mafi yawa duk ragowar wannan mummunan yaƙi ne. To amma kusan da yawan waɗanda na gani haka suke, ba ciwo, ba rauni, ba buguwa, amma ba su san inda hankalin su yake ba." Yana cikin magana ya ɗan yi shiru kamar yana tunani, kafin daga bisani ya isa ga wannan mata, ya duka ya ƙara buɗe idonta, sannan kuma bakinta. Ya ɗauko ta ‘'yar fitila ya haska kunnenta, sannan wani dogon numfashi gami da duban Armad ya ce, "Armad kake ko?" Wannan saurayi ya kaɗa kai. Tsohon ya ci gaba da cewa, "Gaskiya kai haƙuri Armad, babu abin da zan iya. Irin wannan cuta a littafi kaɗai na taɓa ganinta. Abinda kawai na sani shine tana da alaƙa da oruru, kuma dai a iya sani na mutum ɗaya ne da na sani zai iya wani abu a kai a duk faɗin doron wannan ƙasa."